Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Rashin Mahaifana wanda Mami Yusuf Dabo ta wallafa. Sanda na dawo gida bayan na yi wanka, na ci abinci, na yi abincin da Hisham ya kawo min, na ja tagumi har Ummi ta zo ban sani ba. Sai na ga ta janye tagumin tana kallo na ta ce, "Rubina, yanzu ba za ki taimaki kanki ki daina tagumin nan ba?" Na ce, "Ummi, yaya Aliyu ne fa." Ummi ta zauna a kujerar da ke kallon wacce nake kai ta ce, "Ina jinki, Aliyu me ya ce miki?" Ina wasa da zoben gold ɗin da ke hannuna, kyautar ƙarshe kenan a gare ni ta yayi uwar. Na ce, "Ummi, ki masa magana, ba na son zuwan da yake titi yana ɗauka ta yana kai ni wajen aiki. Ni a zato na saboda Allah yake yi, ashe yana da wata manufa tasa ta daban. Wai yau kawai cewa yayi." Sai na yi shiru tare da rufe idanuna da hannuna tamkar wata ƙaramar yarinya. Ummi ta yi murmushi ta ce, "Ina jinki, me ya ce miki?" Ummi, wai fa cewa yana so na, dan Allah ki ji fa. Da nace zan gaya wa Baffa, wai sai cewa yayi, ai Baffa ya sani shi yasa ya zo ya nemi soyayya ta. Dan Allah Ummi ki ji wani tunani na yaya Aliyu. To ni ko zan auri kowa a gidan nan, ai banda 'yan ɗakin nan. Har ni, yayi Amjad ya faɗa sanda ya shigo wajen da muke zaune. Na yi dariya ina aika masa wani kallo. Ya kalli Ummi yana so sa kai ya ce, "Ummi, ni ma fa Allah ta wace ta kawo ni. Na ga wacce nake so. Auren nan ne ma zan yi na shiga daga ciki. Ina gani Salman ƙanin bayana ya zo ya yi aure ina nan zaune. Kar Khalifa ya dawo daga Turai shi ma ya zo ya yi ƙoƙarin yin aure ina zaune." Na yi dariya sosai jin wai kar Khalifa ya riga shi aure. Masha Allah, Amjad, abu yayi kyau. Ina murnar wannan maganar kuma ta baffan ku ce ba tawa ba. Ni ai yar shan shagalin biki ce. Na yi dariya tare da tashi na basu waje na koma ɗaki na. Yau kawai na ji kewar bakon masoyi ta addabe ni. Hakan yasa na shiga ɗaki na, na ɗauki wayata na danna wa lambar sa kira. Fari kyakkyawan matashi mai jini a jika wanda a duka lissafin shekaru ba zai wuce 34 zuwa 5 ba. Dogo ne sosai, kakkaura, farin bafulata ne mai murɗaɗɗen jiki. Yana durƙushe gaban wani gado na marasa lafiya, da alama marasa lafiya yake dubawa. Wayarsa ce ta yi ƙara, wani na tsaye daga bayansa ya ɗan matso kusa da shi. "Sir, kira na shigowa a wayarka." Bai ce komai ba, ya ci gaba da duba marasa lafiyan da ke gabansa. "Sorry sir, daga keɓantacciyar wayarka ne. Sweet Ruby ke kiran ka fa." Gabansa ne yayi wata irin dokawar da ya sa ya ɗago da sauri, ya amshi wayar yana wa nurse nuni da ya kula da raunin da yake dubawa. Ya juya ya nufi wani window ya tsaya yana kallon windon inda shuke-shuken wajen ke kaɗawa. Ya ɗaga wayar ba tare da ya ce komai ba. "Me yasa ka nisanta kanka da ni? Me yasa ka daina turo min daɗaɗɗen kalaman kamar sanya ni barci mai daɗi? Me yasa ka manta da ni kwana 2? Me yasa sai yanzu da zuciyata ta kamu da ƙaunarka? Idan har da gaske kake, na baka damar da ka jima kana nema ka bayyana a gare ni." Ina gama faɗin haka na katse kiran, na koma gado na kwanta ina mai da numfashi. A can ɓangaren kuwa muskilin murmushi ya saki, idanunsa akan tamfatsetsen sikirin ɗin wayarsa. Na kunna datar waya na, na hau online, na duba lambar wayar da yau haka kurum na ji kewarsa, sai na ga last seen ɗinsa tun wajen sati 2 da suka wuce. Na yi shiru ina nazari, satinsa 3 kenan da tafiya amma bai sake dawowa ba. Ko da bana ɗaga wayarsa, ai yana yawan aiko min da saƙon barka da safiya, amma kusan sati 2n kenan ban gan shi ba. Lissafi na ma bai kai nan ba. Ina ƙoƙarin kashe data saƙon bakon masoyi ya shigo min. Na yi farin ciki matuƙa da wannan dama da aka bani, duk da bana garin Kano. Zan yi iya ƙoƙari na ganin na samu na ƙwato cikin satin nan. Na zo mun yi tozali da juna. A bar ƙaunar da zuciya ke mararin gani, duk da idanuna sun yi nesa da ke, zuciyata na kusa da ke, sarauniya cikin mataye. Ki kasance cikin farin ciki, rayuwa a bar ƙauna, my choice. Na karanta saƙon ya fi sau 5. Shi dai bakon masoyi Allah ya masa baiwar iya sarrafa kalamai. Na ajiye wayar na fito wajen su Ummi. Na zauna ina tambayar ta suna waya da yaya Uwar. Ta kalle ni tana dariya ta ce, "Kin sako kenan ko?" Na yi dariya na ce, "Ummi, tunani na yi, yaya Uwar bai cancanci na wofantar da shi ba wallahi. Ya nuna min gata da so, ya min abin da duk zuciyata ke so. Na saba da shi fiye da duka yayyuna maza. Duk da na so ƙoƙarin barinsa, amma zuciyata ta kasa jurewa." "Ai shikenan, ni dama har ga Allah na fi miki sha'awar auren Uwar, sai dai ina shakkar Hajiya Umma, ba wai tsoronta nake ji ba, kawai ina tsoron sharrinta ne." Ummi, ni ba da so nake neman sa ba, kawai ina so mu dawo kamar da ne. Duk da na san sabon da muka yi da da yanzu ba zai yiwu ba. Na riga da na yi magana da bakon masoyi har ya amsa min zai zo, amma bai sanar da ni rana ba. Daga zarar ya zo idan muka daidaita zan tura shi ya ga Baffa sai su yi magana, shi zan aura insha Allah. To Rubina, Allah ya tabbatar da alkhairi. Uwar suna daji fa kusan sati 2 kenan. Ran da muka yi waya da shi na ƙarshe yake gaya min za su shiga wani yanki a Zamfara. Mu saka shi a addu'a. Yankin akwai rashin tsaro sosai kuma babu network a can. Jikina ne yayi wani irin sanyi. Zuciyata ta shiga tunanin har wani babban laifi na yi wa yayana Uwar.
Da ya kasa sanar da ni zai shiga jeji. A baya duk lokacin da za su yi fita irin haka yakan sanar min kuma ya ce na sanya shi a addu'a su dawo lafiya. Lallai ya zama dole idan ya dawo na yi masa bore. Sanda na koma ɗaki na ɗauko wayata na gwada kiran layin yaya Uwar, sai na ga ashe ma lambar tasa a blacklist na saka. Cirewa na yi, sannan na goge hawayen tausayin yayana Uwar, na dukufa addu'ar Allah ya dawo mana da shi gida lafiya. Namiji ne jajirtacce akan aikinsa. Mama na kwance a jikin Alhaji Sammani, yau kwanan su 2 kenan zaune a cikin keɓantaccen gidansa na sirri inda yake zama a duk sanda yau matarsa ƙaryar baya gari. Yakan lalubo mama su zo su aikata masha'ar su. Yanayin yadda suke sakewa tamkar mata da mijinta. Gaba ɗaya ya daina hulɗa da kowace mace saboda yadda yake son mu'amala da maman, ko matarsa ta gida ya daina kasancewa da ita saboda kwata-kwata ba halittarsu ɗaya ba. Zuciyarsa ta fi karkata ga mama. Tana kwance a jikinsa tana kallon hotuna a wayarsa yayin da shi kuma yake jiƙa ta da kalamai masu daɗi. Ya ce, "Wallahi Abu, gaba ɗaya ba kya tsufa. Ran da na ga babbar yarki Salima na yi mamakin wai ke ce kika haife ta. Wallahi babu wanda zai ce kina da ya kamar wannan. Gaskiya mijinki sakarai ne, lusarin da ya kasa kulawa da wannan kyakkyawar kyautar da Allah ya bashi. Ni da zai yi min adalci ma ya sake ki na aure ki, na kafe ki a gidana, na ci gaba da more rayuwata." Ta yi murmushi tana rungumo shi jikinta. Sosai suka faranta wa juna sai da suka gama aikata masha'ar su sannan suka nutsu. Bayan sun gyara jikinsu suka ci abinci tare. Ta ce, "Gida zan koma yau. Na baro su Salima su su kaɗai a gida, kuma kwana 2 na gaya musu zan yi a gidan aikin sunan bikin da na samu." Alhaji Sammani ya sheke da dariya yana kallon ta ya ce, "Kai, gaskiya Abu baki da kirki. Dama kina ta shuka su da cewar aikin girkin biki ko suna kike zuwa ko ke kuma kina nan kina jin daɗin rayuwarki. Duk domin su nake yi ai. A baya kafin Hajiya Sakina ta nuna min wannan harkar mukan kwana ba mu kai komai bakin mu ba. A yanzu kuwa alhamdulillah babu abin da yake gagarar mu. Wani abin ma sai dai mu ba wani, musamman da Marwa ta fara aikin kamfani tana ɗan samun kuɗinta tana biya wa kanta buƙatar ta ƙarama. Dama ta yi kandi tana zaune a gida. Yanzu Amira nake son sawa a makaranta. Wannan ba zai gagara ba, zan tura miki kuɗi masu kauri a account ɗinki sai ki mata registration a sai mata komai. Yanzu kuma idan kika tafi sai yaushe za mu sake haɗuwa?" Mama ta ɗan yi shiru tare ɗaga kanta tana nazari kafin ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Gaskiya zan kwana 2 ban zo ba saboda makota an fara zargin ina yawon banza. Ranar ban san ina Salima ta jiyo zancen ba, ta zo ta tsiye ni sai da na yi mata jan idanu har da kukanta. To don su tabbatar da gaske ne aikin bikin kike zuwa, ranar Juma'a zan aiko da ƙaramin buhun shinkafa. Zan saka miki kuɗi ki yi cefane. Idan an gama a sa su a takeaway zan aiko a ɗauka sai a kai hospital a rabawa mabukata." Mama ta gyaɗa kai bayan sun gama cin abincin suka yi sallama ta tafi gida. Sanda ta ƙarasa layin Amir ta gani zaune shi da Salima akan dandamalin ƙofar gidan suna hira. Amir ya gaishe ta cikin ladabinsa na ƙarya. Ta shiga gida bayan sun mata sannu da zuwa. Da gudu Marwa da Amira suka zo suka rungume mama suna murnar dawowarta. Babu jimawa Salima ma ta shigo. Mama ta lura da yanayin fuskar Marwa ba walwala kamar yadda ta saba. Hakan yasa ta ba da hankalinta ga Marwa tana tambayar ta ko lafiya. Marwa idanunta suka cicciko da kwalla kamar za ta fashe da kuka ta ce, "Mama, an kore ni daga kamfanin da nake zuwa aiki. Wallahi ban san wanda ya saka min lemon da muke jerawa a cikin kwali ba guda uku a jakata. Sai da muka zo fitowa na ba da jakar tawa kamar yadda aka saba duba mu kullum za mu shiga ko za mu fita sai an bincike jikinmu da jakarmu. Mama, jiya na muzanta, an ci min mutunci akan abin da na aikata. Allah ya saka min, yanzu na rasa aiki na mama." Mama ta numfasa sannan ta ce, "Ki yi haƙuri Marwa, wani hanin ga Allah baiwa ne. Insha Allahu hakan zai zamo miki alkhairi, kin ji Marwa ta?" Marwa na to ta gyaɗa kai zuciyarta na mata ƙuna ta ce, "Akwai kuɗi na 5,000 da nake tarawa a wajen maman Hafsa. Na ce zan karɓa na fara soya awara da dankali a ƙofar gidan nan ko kuma na samu bakin titi ina soyawa. Amma me kika gani yaya?" "Eh to Marwa, ba zan hana ki neman kuɗi ba, amma dai ba na son suyar awara gaskiya a bakin titi. Ki dai canja wani abin." "Mama, neman halak ne fa. Ki yi min addu'a kawai. Allah ya sa min albarka. Ba na son zama haka nan. Babu daɗi, na riga da na saba da kama kuɗi. Duk inda nake ina cikin kariyar Ubangiji. Ba zan sauka daga kan tarbiyyar da kika ɗora mu ba mama. Insha Allahu awarar za ta zame mana alkhairi. Shikenan ki samu wajen ki fara, Allah ya miki albarka." Marwa ta amsa da amin suka fita ita da Amira suka shiga gidan maman Hafsa. Ta karɓi kuɗin ta siyo wake da mai da kabeji. Ta sayi komai ta koma gida ta gyara waken. Washe gari da sassafe ta kai gidan markaɗe. Sanda Salima ta ji labarin wai awara siyarwa Marwa za ta fara, dariya ta rinƙa yi mata. Ta ce mata mai awara. Kamar da wasa Marwa ta fara soya awara a bakin titin layinsu. Lokaci ɗaya ta bunƙasa daga awara kwano ɗaya ta maida ta kwano biyu har ta samu almajirin da yake taimaka mata cikin 'yan ribar da ta samu take ware wasu tana tarawa a gidan makociyarsu maman Hafsa. Sanda suka yi yawa bayan ta yi magana da mama ta yi registration a Sa'adatu Rimi.
Ta fara zuwa Asabar da Lahadi, tana wuni a makaranta. Idan ta taso da yamma za ta dafa wa almajirin da suke zama tare, shi ke soya awarar Asabar da Lahadi, ita kuma tana makaranta. Idan ta dawo ya bata kuɗin ta cas ta sallame shi. Ganin kuɗin da take samu sai ya fara damun Salima. Tana gani Marwa za ta ci abin da ranta ke so. Duk da komai ta siya zube shi take yi ta ce kowa ya sa hannu su ci. Hakanan Marwa na siyan kayan sakawa daidai da aljihunta. Salima sai take bakin ciki, ta shiga tunanin ita ma wace hanya za ta fara bi ganin tana samun kuɗi hankali kwance. Amir da ya shafe shekaru tare da Salima yana nuna mata santa yake yi, aurenta zai yi da zarar ya gama karatu. Ganin kwana biyu ta canja, don ko kyautar Rabiya bata da ƙyar take karɓa, amma yanzu wani bin ma ita ce za ta kira shi a waya ta ce don Allah ya siyo mata abu kaza. Da wannan damar ya yi amfani wata rana da ya tabbatar mamansu bata nan ta tafi yawonta, kamar yadda ya bincika ya gano ita ma mamar 'yar hannu ce. Ya zo ya ce ta zo ta yi masa rakiya gidan abokinsa, matarsa ce ta haihu za su yi barka. Da farko kin amincewa ta yi, amma da ta ga yayi fushi sai ta ji tsoron kar ya daina santa, ta bi shi suka tafi. Can wani gida da ke cikin GRA, wajajen tsit yake ba karar komai sai na injinan da ke aikin. Sanda ya yi hon, mai gadi ya buɗe musu ƙofa suka shiga. Bayan ya yi parking suka fito, suka nufi entrance na gidan suka shiga. Ƙayataccen falo ne da ya gaji da haɗuwa, an kashe kuɗi babu ƙarya a falon. Amir ya zauna tare da ɗauko wayarsa ya danna ya saka a handsfree. "Abokina, kuna sama ne? Ga mu mun ƙaraso, na ji gidan shiru." "Ayya, sorry friend, mun je ganin doctor ne, bebin na ta kuka. Amma ku jira kaɗan za mu dawo, ka yi haƙuri kaji." "Ok, babu damuwa, bari mu jira ɗin." Yana gama faɗin haka ya katse kiran, yana aika wa Salima wani kallo ya miƙe ya ce, "Bari na kawo miki lemu da ruwa, ƙila ma akwai abinci a gidan, bari na dubo miki." Salima bata ce komai ba, sai idanu da ta bi shi har ya buɗe ƙofar da take zaton kicin ya shiga, ta bi gidan da kallon sha'awa. Hakanan ta ji a zuciyarta ina ma a ce nan gidanta ne, ai da babu ya ita. Tana ta bin ko ina da kallo har ya fito bata sani ba. "Ya dai masoyiya, gidan ya miki ko? Na yi miki alƙawarin gina miki wanda ya fi shi kyau da tsaruwa. Sha lemu na zaga da ke ga cikin gidan kafin masu gidan su dawo." Kai Salima ta gyaɗa tare ɗaukar kwaf ɗin da ya tsiyaya mata lemon ta kai baki ba bismillah ba komai. Yana ganin ta shanye lemon yayi wani muskilin murmushi kafin ya fito da cingam daga aljihunsa ya ɓare ɗaya ya jefa a baki yana taunawa a hankali kamar wani mace. Ta bi shi da kallo yanda yake tauna cingam ɗin ya kashe mata idanu. "Ko na san miki ne zaki ci?" Kai kurum ta ɗaga masa sakamakon wani yanayi na daban da take ji a jikinta. Ya ɓare mata cingam ɗin daga ledarsa ya bata ta sa a baki. Fara tauna cingam ɗin da ta yi ya sa ta fara jin wani iri a jikinta. Ta kuma kasa sarrafa kanta har ta janyo Amir jikinta ba tare ta sani ba. Shi kuwa Amir dama abin da yake fata kenan, ba tare da ɓata lokaci ba ya ba da kai bori ya hau. Ya ja ta zuwa wani lafiyayyen ɗaki wanda ya sha gyara. A wannan yammacin Amir ya raba Salima da budurcinta. Yau gaba ɗaya na kasa zaune na kasa tsaye, tun safe bakon masoyi ya min text cewar yana hanya, na kasa nutsuwa, zuciyata na ta bugawa. Hakanan na shiga tunanin yaya yake, na fara ƙirga sakonnin da suke rikidewa zuwa mintuna yayin da minti ke zamowa awa har zuwa ƙarfe 5 ɗin da ya min alkawari a ƙofar gidanmu za ta yi masa. 5 daidai text ɗinsa ya shigo cikin wayata. "Gani a ƙofar gidanku a bar ƙauna." Wani sanyin daɗi ne ya mamaye zuciyata. Na miƙe, daman tun da na yi sallar la'asar na yi wanka na ɗaukar magana, na shirya cikin riga da skirt na atamfa irin bubu ɗin nan wanda ya matuƙar karɓar jikina. Na yi ɗaurin ɗan kwalina, na ɗora mayafina a saman kaina, sannan na zura flat shoe. Na fito daga ɗakina ina tashin sassanyen ƙamshin turare. Na sanar da Ummi baƙon masoyi ya zo. Ta ce na fita tare da Hisham sai na shigo da shi ɗakin saukar baƙin Baffa. Na ce to shikenan. Muka jera tare. A gate na ƙarshe da za mu fita daga gidan, na ga Aliyu da yake shigowa, da alama a waje ya fakin motarsa ya shigo da ƙafa. Haka dama wani bin yake yi, musamman idan ya kasance ba zama zai yi a gidan ba. Ya bi ni da kallo har ya gifta ni zai shiga ciki, sai kuma ya yo baya yana tambayar ina za mu je. Na ce masa na yi baƙo ne zan shigo da shi. Ina fita wajen layin mu idanuna suka yi tozali da dalleliyar mota ƙirar jeep sabuwa dal baƙa, sai ɗaukar idanu take yi. Sai ƙaramar mota 406 ita ma baƙa a bayan babbar motar, murafanta biyu a buɗe. Da alama security ne sanye da baƙaƙen suit, yana tsaye a gefen babbar motar, hannunsa na riƙe da bindiga. Na ɗan yi baya a daidai lokacin da waya na ta yi ƙara, ganin lambar baƙon masoyi ke kira na, na ɗaga. Wata sassanyen murya mai daɗin sauraro to ta yi magana, muryar da na yi tunanin kamar na san mai ita. To amma a ina na santa? "Ruby, ki ƙara so mana." Gani zaune a cikin babbar Nan. A'a, ka dai fito ciki za mu shiga. Ummi na ta ce na shigo da kai ciki. Ƙit ya katse kiran yayin da naga an buɗe motar da sauri. Tun sanda ya sako kafafunsa waje gabana ya soma faɗuwa. Sanda kuwa na yi tozali da fuskar bakon masoyi, ƙiris ya rage zuciyata bata buga ba. Na yi baya ina shirin faɗuwa saboda kaduwa da ganin wanda ban zata ba a matsayin bakon masoyi. Da sauri Hisham ya taro ni na faɗo jikinsa yayin da jikina ke karkarwa tamkar ana kaɗa min mazari. Da sauri ya ƙaraso inda nake tsaye yayin da na ɗaga ɗan yatsa na ina nuna shi, bakina ya kasa furta komai tamkar wacce aka datse wa harshe. Ganin yana ƙoƙarin ƙarasowa inda nake yasa na yi saurin yin baya zan koma cikin gida. Yayi saurin kawo hannunsa ya danƙo ni, ya buɗe ɗaya motar ya saka ni, ya shigo cikin motar ya kulle murfin. Duk yanda na so na buɗe motar amma ya saka lock. Na kifa kaina akan ƙafafuna ina kuka ƙasa-ƙasa. Ya kwantar da kansa a cikin kujerar motar yana sauke numfashi. Har can cikin zuciyarsa yake jin kukan Rubina na dukansa. Ganin ta ƙi ta daina kukan tsawon lokaci yasa ya katse shirin nasu da faɗin, "Rubina, ki daina kukan nan don Allah, ki tsaya mu yi magana ta fahimtar juna. Me zaka ce min? Me ya rage maka da baka gaya min ba? Ka yi wasa da hankalina, ka yaudare ni. Me yasa ka ki sanar min tun farko kai ne bakon masoyi? Ka ci gaba da wasa da hankalina, ka sa na fara son ka, ka sa na ji a zuciyata zan iya auren bakon masoyi. Haba yaya Uwar, me na yi maka har haka dan Allah?" Ƙaunar ki ce silar komai Ruby, ita ta sa na biyo ta wannan hanyar. Ko yanzu alhamdulillah na yi nasarar samun zuciyarki. Saura kawai ki bani dama na je ga baffa, na gabatar masa da kaina a matsayin wanda yake son ya aure ki. Na aure ka, na ce na auri yayana kowa. Ni dai ba na son ka, ba zan aure ka ba. Ka buɗe min ƙofa na fita. Murmushi Uwar yayi ya sa hannu ya ɗago fuskar Rubina yana aika mata da sassanyen kallo. Kin tabbatar da gaske ba kya so na Rubina? Da gaske kike ba za ki iya aure na ba? Ki sanya idanunki a nawa ki gaya min Uwar ba na son ka, ba zan aure ka ba. Ni kuma na yi miki alƙawarin daga ranar ba zan kuma yi miki zancen so ba. Wannan zuciyar ce mai naci. Duk yanda na so na haƙura da Husnan nan dai mai taurin zuciya, amma taurin zuciya ta irin nata ya sa na kasa. Na kalli cikin idanunsa na tabbatar da gaske Uwar so na yake yi. Na ga zahirin gaskiyar maganar da yake gaya min. Na fara goge hawayen fuskata ina shashshekar kuka na ce, to me yasa ka san kana so na ka je ka auri wata? Saboda ita ma ina son ta. Na yi masa wani kallo wanda ya sa shi yin murmushi ganin zallar kishinsa da ya hango a idanun Rubina kwance. Mu daina yaudarar kanmu yaya Mayar. Ko mun san da muke wa juna, hajiyarka ba za ta taɓa bari mu auri juna ba. Don haka ka bar ni na samu wani na aura wanda zan yi farin ciki a gidansa. Shikenan Husna, na ji na amince zan haƙura da ke, amma ki daina guje min dan Allah. Mu koma kamar yadda muke a baya. Ki taimaka ko na samu zuciyata ta samu salama. Na maka alƙawarin zamtowa kamar Rubina ta baya insha Allah. Shikenan ki koma gida, ki yi shiru da bakinki, babu wanda ya san nazo. Yanzu zan ƙarasa gidana, ko Raiha ban gaya wa ina hanya ba. Duka suna zaton ina Zamfara. An jima da dare zan zo zan tawo miki da chocolate ɗinki kamar yadda na saba. Ai yanzu na girma bana son abin yara, a canza mu. To me kike so in faɗa min naji? Ya faɗi haka yana kawo bakinsa saitin kunne na. Na kama kunnen na murɗe ina murmushi. Na buɗe murfin motar na fita ina ɗaga masa hannu. Ina kallon driver ya ja motar suka fita a layin, sannan na shiga gida ina waige inda zan ga Hisham. Ina shiga Ummi ta ce, ya ban shigo da shi ciki ba? Nan na shaida mata cewa Uwayar ne yayi wasa da hankalina. Ba ƙaramin mamaki Ummi ta yi ba, domin kwata-kwata ba taɓa kawo shi ne bakon masoyi ba. Uwayar kuwa sanda driver sa yayi parking a cikin gidansa wani sanyin daɗi ya ji. Ya fito ya nufi cikin gidan bayan ya nuna wa yaran nasa masaukin su. Sanda ya shiga gidan Raiha na kwance akan three-seater tana bacci. Gidan tsaftsaf da shi, ko ina na falon sai tashin kamshi yake yi. Yana ɗaya daga cikin abin da yake burge Uwar daga Raihana, tsaftarta da son kamshi. Ya zauna akan kujerar take kwance yana ja mata babban ɗan yatsan kafarta a hankali. A firgice ta farka tana zare idanu. Wata irin runguma ta kai masa tana kisan wuyansa. Wayyo soja na, I miss you sosai wallahi. Babu zato haka, yaushe ka baro jeji? Ko ɗazu fa na kira wayarka a kashe. Nace Allah sarki mai soja, ana can ana fama. Ashe kai kana hanya. Bari na ɗora maka wani abun. Yau ban yi komai ba a gidan nan tun indomie ɗin safe da na ci. Ya gyara mata zama a jikinsa yana shafa fuskar ta yace, me yasa baki son cin abinci ne Raiha? Shi yasa ga kinan kullum baki ƙara girma. Ya shafi kwantaccen cikin ta yana murmushi. Raiha, yaushe zaki bani baby a cikin nan naki ne? Ina kewar baby sosai. Kina ganin yan bayan mu yaron nan Salman matarsa har ta haihu amma mu shiru. Ta yi murmushi ta ce, ka san komai lokaci ne soja na. Mu ma rabon mu na nesa ne shi yasa, amma mu yi addu'a Allah ya bamu masu albarka. Amin amin. Amma dai ki zo ki bi mu mu koma Abuja Raiha. Shekaran jiya an sake ƙara min girma, abubuwa sun yi min yawa. Yau ma babban abu ne ya kawo ni Kano, da ƙyar na samu na ƙwato. Yau ɗin kuma zan juya ba zan kwana ba. Raiha ta miƙe tsaye tana ƙoƙarin barin Wajen ba tare ta ce komai ba. Ya sa hannu ya janyo ta ta faɗo jikinsa. Ya yi kissing ɗinta ya ce, "Raiha, kin san irin kewar da nake shiga kuwa? Baki san irin kaɗaicin da nake ji idan na tuna da ke ba ko? Zan so a ce kina kusa da ni ko da yaushe. Raiha, ni na ji zan ninka miki albashinki, ki aje aikinki ki bi ni matafi." Bai ba ta damar cewa komai ba, ya ci gaba da riƙe ta a jikinsa. Haka dai ta lafe ta yi kwanciyarta, domin babu ƙarya ita kanta ba ƙaramin kewarsa ta yi ba. Sai da suka faranta wa junansu rai sosai sannan ya yi musu odar abinci. Bayan an kawo, ya fito ya karɓa, ya ba wa yaran da ke tsaronsa nasu, ya shigo da nasu ciki. Tare suka ci abincin cikin soyayya. Ganin magariba ta yi yasa ya alwala ya nufi masallacin da ke cikin unguwar. Ana idar da sallah, bayan ya yi azkar da addu'o'i ya fito, ko gida bai koma ba ya wuce gidan Baffa. Hajiyarsa sosai ta yi mamakin zuwan nasa babu sanarwa, ta rinka yi masa mitarin shi ɗan daɗi mata. Daga zuwansa bai nemi iyayensa ba ya wuce gidansa, sai da ya ɓata lokaci sannan zai zo ya gansu. Ya numfasa cikin damuwa ya ce, "To a yi haƙuri Hajiya, ba zan sake ba insha Allah. Dan Allah ki sa bakin Raihana ta bi ni mu koma Abuja da zama Umma. Abubuwa sun yi min yawa kuma bana jin daɗin zama ni kaɗai a gida." Hajiya ta aika masa da harara kafin ta kunduma masa zagi ta ce, "Kundin ubanka uwar, ni zaka kalli idanuna ka ce na gaya wa Raiha ta bi ka Abuja? Wato ta bi ka shikenan mu daina ganin ka ko? Ka je ka tare a can, ganin ka kila kuma sai shekara shekara. To ba za ta bi kan ba, ba za ta je ba. Sanda duk ka ga dama ka leƙo mu shikenan, ka je can ka yi dukkan abin da za ka yi." Ya miƙe jin ta yi shiru, ya saka hannu a aljihu ya ɗauko bandar ɗin kuɗi 'yan dubu dubu ya ajiye mata akan kujerar take zaune. Ta kalli kuɗin sheƙeƙe tana wurga masa harara ta ce, "Na gode, Allah ya yi albarka. Kaga inda Yusuf ya fi ka kenan, da shi ne tambaya ta zai yi nawa nake so, amma kai abin da kai niyya kawai kake yi." Ya yi murmushi ba tare da ya ce komai ba ya fita. Ganin motar Bafa kusa da inda ya ajiye tasa ya sa ya nufi ɓangaren Bafa, da alama ya dawo daga kasuwa ko kuma ya je wani wajen. Bafa zaune yake akan kafet ya gida da tumtum, yayin da Ummi ke zaune kusa da shi tana matsa kafarsa. Yau kwana 3 kenan yana korafin tana masa ciwo. Uwar ya shigo da sallama. Bafa da Ummi suka haɗa baki suka amsa. Bafa ya masa izinin shigowa. Ya shigo ciki ya zauna akan kafet yana gaida su. "Barka da zuwa soja mazan fama. Sai kawai nake gani a labarai an maka ƙarin girma babu zato. Masha Allah, Allah ya ƙara ɗaukaka, ya riko da zuciyarka, ya kuma kare ka, ya baka ikon riƙe amanar da aka ɗora maka. Aikin ku na da hatsari uwar, ka riƙe gaskiya iya wuya, kar ka yarda a ci amanar ƙasa da kai, a jajirce wajen yi wa ƙasa hidima, a kuma kula a yi ƙoƙarin magance wannan rashin tsaron da ke damun wasu daga cikin yankunan mu na arewa. Allah ya jagora kaji." "Amin Baffa, na gode ƙwarai da addu'a. Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana mai albarka. Duk matsayin da muka taka kai ne sila Baffa da ka zamo mana uba na gari." Baffa yi murmushi yana kallon Ummi da ke ci gaba da matsa kafarsa. "To ya me labari, ya kuka yi da Rubinan tawa?" Uwayar ya shafa kansa, fuskarsa ta bayyanar da zallar damuwa ya ce, "Baffa, a bar maganar nan gaba ɗaya, ta ki bani haɗin kai, in na ɓullo ta nan sai ta goce ta can. Ina ganin kawai zan haƙura na yi mata fatan alkhairi. Allah ya bata wanda ya fi ni santa." Ya faɗi hakan yana ƙoƙarin goge hawayen da ke zubowa daga cikin idanunsa a fakaice. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.